Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To shirin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zama muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanin labaran. Wani gungun sojoji a Gabon sun sanar da hambar da mulkin shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba 'yan sa'o'i kaɗan da sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Iran ta mika buƙatar neman zama memba a bankin ƙungiyar ƙasashen BRICS. Falastinawa sama da 5,000 ne sojojin Isra'ila suka tafke tun farkon wannan shekara ta 2023. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Wani gungun sojoji a Gabon sun sanar da hambar da mulkin shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba 'yan sa'o'i da sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar a karo na uku. Rahotanni sun ce an jiyo aman manyan bindigogi a Libreville, babban birnin ƙasar. A cikin wata sanarwa da suka karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, sojojin sun sanar da kawo ƙarshen mulkin shugaba Bongo da rusa duk cibiyoyin gwamnati na ƙasar. Sun kuma sanar da soke zaɓen shugabancin ƙasar da sakamakonsa da aka sanar Mr. Bongo ya lashe da kashi sama da 64 cikin 100. Bayan lura da wani shugabanci marar adalci wanda ke haifar da ci gaba da taɓarɓarewar haɗin kai na zamantakewa, mun yanke shawarar samar da zaman lafiya ta hanyar kawo ƙarshen mulkin, in ji ɗaya daga cikin sojojin masu juyin mulki a sanarwar ta gidan talabijin. Sojin sun kuma sanar da rufe iyakokin ƙasar har sai abin da hali ya yi. Shekara 53 kenan da iyalan gidan Bongo suka kwashe suna mulki a Gabon. Juyin mulkin na Gabon na zuwa ne bayan wanda ya faru a jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Dama a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gine duk sojoji sun hambar da mulkin farar hula. Algeria ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar Ahmed Attaf ta ba da shawarar sabuwar hanyar da za a bi wajen sasanta rikicin siyasar makwabciyarta Nijar, cikin shawarwarin har da tsari na wata 6 da zai mika mulki ga farar hula. Ministan, wanda ya fara ziyarar aiki a ƙasashen Afirka ta Yamma zuwa ƙasashen Benin da Ghana da Nigeria, ya kuma jaddada goyon bayan kasarsa ga matakin sasanta rikicin cikin lumana maimakon ƙarfin soji. Algeria na shirin shirya taron Majalisar Ɗinkin Duniya don mayar da Nijar ɗin kan tsarin mulkinta, sannan ta nemi a sassautawa masu juyin mulkin da kuma gudanar da taron neman inganta yankin na Sahel. A makon da ya gabata ne hafsoshin tsaro na ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka suka taru a birnin Accra na ƙasar Ghana, inda suka ce sun saka ranar afkawa sojojin mulkin Nijar ɗin, amma ba su faɗi ranar ba. Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya ayyana kansa a matsayin shugaban Nijar, ya ce nan da shekara 3 sojojin za su mayar da mulki ga farar hula, matakin da ECOWAS ɗin ta yi fatali da shi. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa wacce daga birnin Tehran. Iran ta mika takardar buƙatar neman zama memba a bankin ƙasashen ƙungiyar ciniki ta BRICS. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar mai kula da harkokin diplomasiya na tattalin arziki ya ce Iran ta mika takardar ta neman zama memba a bankin na BRICS a gefen taron Johannesburg nan da nan bayan sanar da kasancewar mu memba na Ghana da Madam Dilma Rousseff, daraktar bankin na BRICS, kuma mun nemi shiga bankin, in ji Mahdi Safari a ranar Talata yayin da yake zantawa da gidan talabijin na ƙasar. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ya kara da cewa mun gayyaci shugabar bankin na BRICS da ta zo Tehran domin ciyar da buƙatar ta ƙasar Iran a gaba a yayin ziyarar tata. Ya kara da cewa bankin BRICS kamar bankin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi na OIC, kuma muna iya cin gajiyar rangwamen kuɗi. Mr. Safari ya ci gaba da cewa tare da sake dawo da hulɗar mu da Saudiya, dangantakar mu da OIC ma an samu sauƙi, kuma za mu iya amfani da wannan bankin. Ƙungiyar fursunonin Falastinawa ta sanar cewa sojojin Isra'ila sun kama Falastinawa sama da 5,000 a yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye tun daga farkon wannan shekara, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun yawaitar hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a garuruwan Falastinawan. Ƙungiyar ta PPC ta sanar da hakan a cikin wata sanarwa a ranar Talata, inda ta ce sojojin mamaya sun kame 'yan ƙasar 200 a gabar yammacin kogin Jordan a cikin mako guda, wanda ya kawo adadin Falastinawa 5,100 da aka kama tun farkon shekarar 2023. Sanarwar ta ce an kama mutanen ne a garuruwan Alhalil, Nablus, Ramallah da kuma Jenin. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya nakalto cewa An tsare mutanen a gidan yari 23 na Isra'ila da cibiyoyin tsare mutane da bincike. Daga cikin Falastinawan 100,000 da akwai fursunoni mata 32 da ƙananan yara 180, baya ga fursunoni marasa lafiya 700. Sanarwar ta ƙara da cewa kamun na tare da cin zarafi da kai hare-hare kan fursunonin da iyalansu, baya ga asarar dukiya da aka yi a cikin gidajensu. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.